Zagayo, maimakon mutum yana cikin wanda suke nuna farin ciki da zagayo wannan wata da nuna wato girmama ga manzala, a ce yana cikin wanda ba sa wannan, to ai wannan abin takaici ne. To ba ma yana cikin wanda ba sa wannan ba, Allah ya kiyaye mu, wa iyaz billahi, a ce mutum yana cikin wanda yake ganin wanda suke wannan ma wai kamar wani abu suke yi na wanda yake ba daidai ba. To wannan hakika wanda ya shiga cikin wannan abin kaimar kuka ne, abin ka tausaya masa ne, saboda ya ɗau hanyar wato da zai gamu da Allah ba gamuwa mai kyau ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bazratu hadhal wujud, ma'ana shine wato ƙwayar, shine manufar wannan halitta baki ɗaya. Allah ya halicci halitta ne baki ɗaya saboda manzo Allah. Kuma Allah ya halicci halitta ne baki ɗaya don ya nuna mata girman Annabi Muhammadu a wurinsa, ya nuna mata waye manzo Allah. To a ce mutum yana cikin wanda ba sa cikin wannan zirin, to abin kai ma kuka ne, in naka ne kai ma addu'a Allah ya shirye shi. Wanda yake kuma ya samu kansa a ciki, to shine sai ya gode Allah. To alhamdulillah, mun gode Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda duba da lokaci, zamu ci gaba da karatunmu na fiqihu da kuma karatunmu na hadisi. A karatunmu na fiqihu, wancan tsayawa da muka a inda muka tsaya a ƙarshen wato watan Safar, mun tsaya a inda daman da farko dai muna cikin babi na farko a karatunmu na fiqihu a risala. Muna cikin babi na farko wanda malam yayi wannan babin ne na farko, wanda yake babi ne kamar yadda ya faɗa tun a farkon babin cewar babi ne na abubuwan da suke na wajiban addini wanda wajibi ne duk mumuni ya yi itikadi da su kuma ya furci da harshensa. Wannan yayi babi akan wannan. To mun yi nisa, wanda wataƙila Allah ya bamu dama yau za mu cika babin ma ƙarshen sa. Mun yi nisa a can inda muka taso dai, a inda muka tsaya karatunmu, mun taso a inda malam yake cewa shi fa abin da ake cewa ikhlasi da zuciya, wato ya tattara ikhlasi, ya haɗa abubuwa, wato inda yake cewa imani kai, inda yake cewa imani wato faɗi ne da harshe da kuma tsarkakewa a zuciya da kuma yin aiki da gabbai. Ice wanda wannan imanin nan yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka, yana raguwa da raguwa ayyuka. Kuma wato imanin nan zai zama raguwarsa da ƙaruwarsa ta ta'allaka da aiki, domin in dai imanin ya ruru a zuciya ya ƙaru, to labudda ayyuka sai sun ƙaru a gabbai, kuma labudda wato wa'annan ayyuka in suka ƙaru, to imanin nan an san yana ƙaruwa. Labudda kuma cewar in aikin nan ya ragu, to ba zai ragu ba sai imanin can na zuciya ya ragu, to sannan shi ma wannan ayyukan za su ragu. Ice kuma wato shi faɗin imanin nan da harshe ba zai zama ya tabbata ba sai da aiki da gabbai, da aiki da faɗin nan imanin nan na zuciya, wato faɗinsa da harshen da aikin da gabbai ba zai zama ya tabbata ba sai da kyakkyawan niyya. Da shi faɗin imanin wato ba zai shi cikar imanin nan a zuciya ba zai cika ba, da aikin nan na gabbai ba za su cika ba, niyyan nan ma duk ba za su cika ba sai an dace kuma da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwan duk ba za su yi ba sai an dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam kuma ya gaya mana yace yana daga abin da wajibi ne duk mumini ya yi itikadi da shi a zuciyarsa, harshen sa ya furci da shi, cewar fa mutum baya kafirta da zunubi. Duk girman zunubi ba a kafirta domin yin wannan zunubin. A inda mutum yana daga cikin ahalul qiblati, to ba zai kafirta da wani zunubi ba. Kuma malam ya ce mana yana daga abin kudircewa a zuciya da furuci da shi da harshe, mu san cewar wanda suke shahidai fa suna nan rayayyu wajen ubangijinsu, Allah yana azurta su, ba su mutu ba. Na yi daidai gwargwado, na yi bayani a wancan zaman namu cewar suwaye ma wanda suka yi shahada, ba kawai wanda aka kashe shi a filin daga shine ya shahada kaɗai ba. Na irgo mana wasu wanda manzon Allah duk ya faɗe su a hadisi cewar wa'annan ma duk shahidai ne. Kuma ma na ya ga mana cewar arwahu ahli sa'adati, rayukan ma'abota arziki tana nan wazzanjiya, ana ni'imtar da ita har zuwa ranar da Allah zai tashe su. Haka nan rayukan wanda suke ahlin shaqawati, ita kuma tana nan a bar azabtarwa har zuwa ranar alkiyama. Cewar kuma muminai za a fitince su a kaburburansu, akwai fitina a kabari, akwai tambayar kabari, tambayar nan ta kabari fitina ce, saboda wani tambayar nan ta san aka yi masa in bai tsallake tambayar nan ba shikenan ya shiga cikin bala'i. Kaga ashe fitina ce wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ya inganta. Wata ran sayyidatuna Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wata bayahudiya ta zo ta kawa sayyidatuna Aisha wato ziyara, tunda kyakkyawan mu'amala ta addinin musulunci bata hana a yi mu'amala da kafirai ba. Ba yahudiya ce, amma ta zo wajen sayyidatuna Aisha, sai take cewa sayyidatuna Aisha, kin sani ko cewar ku musulmai za a fitince ku a kaburburan ku? Sai tana faɗan haka sai ga manzo Allah ya shigo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana shigowa sai ya ce a Yahudawa su ne za a fitince su a kaburburan su. Sayyidatuna Aisha ce annabi ya faɗi haka.
To bayan 'yan wasu kwanuka kuma sai manzo Allah sai ce sai da Aisha, ya ce Aisha, kin san ko cewar Allah ya mun wahayi musulmai mumune ma za a fitince su a kabarin su? Ta ce na lillahi wa inna ilaihi ya Rasulullah, ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce daga nan kuma sai na ji manzo Allah akan mumbari ma yana neman tsari ga Allah, Allah ina neman tsari ga raika daga wato abubuwa da manzo Allah ya neman tsari gare su wajen guda huɗu, har daga fitinar kabari. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa min al-ajzi wa min fitnatil qabri min fitnatil haya wal mamati, kamar da ya zo a ingance a hadisi. Sai ce daga nan na ji manzo Allah ya to ashe mu ne ma za a fitince su a kaburburan su. Wancan lokacin na yi bayani da gurgudu, kuma za a tambaye su. Sai da tambayar iri-iri ce, wani za a yi mata tambayar ya ba da amsa daidai ya tsallake, wani tambayar ma za a yi mata tambayar kamar kifta gani an man tambayar har ya ba da amsa, wani tambayar tasa kamar sa'a guda, wani tambayar tasa kamar wuni guda, wani kamar shekara, kamar da malamai suka faɗa da hadisai suka faɗa, wani tambayar za a yi masa kamar kai ka ce shekara 1000 duk tambayar ake masa, wani kuma ma ba za a tambaye shi ba kawai saboda shi wannan tsarkakakke ne ya tsallake, ba za a tambaye shi ba. Allah sa mana daga cikin su. Shine ya kawo aya yake cewa yasabitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirati. Allah yana tabbatarwa da faɗi ga wanda suka yi imani da faɗi matabbaci a rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira, shine kalmar la ilaha illallah. To ina jin a nan muka tsaya a karatunmu. Nan muka tsaya kuma za mu ci gaba da sabon karatunmu na yau. Malai ce wa anna alal ibadi hafazatan, cewar yana daga abun kudurcewa da furushi da shi a harshe kowa ya kudurce shi daga muminai, cewar fa bayi suna da wasu hafazatan, wasu mala'iku masu kiwon aikinsu, yaktubuna a amaluhum, suna rubuta ayyukansu, suna rubuta ayyukansu. Malamai sun kai kawo saboda duba da hadisai cewar wa'annan hafazatan din su nawa ne. Wasu malamai suke ganin cewar su biyu ne, su ne wanda Allah yake cewa ma yalfazu min qawlin illa waladaihi raqibun atidun. Mutum wani maimuni, wani mutum ba zai yi furci da wani abu ba sai raqibu da atidu suna tare da shi. Raqibu da atidu, kowanne raqibu ne atidu, ɗaya a hannun dama ɗaya a hannun hagu. Na hannun dama shine mai rubuta ayyuka kyawawa, na hannun hagu kuma shine mai rubuta ayyuka munana. Hatta nishi na mai mafarki, na mai mara lafiya in yayi sai sun rubuta. Hatta abin da ya halarto a zuciya, mutum ya tunano wani abu mummuna ko ya tunano wani abu kyakkyawa, duk sai sun rubuce shi. Malamai suka ce duba da wasu hadisai, Allah ya sa musu wata alama in mutum ya ɗarso wani ba a zuciyarsa na alheri ne suna gane na dama ya rubuta, idan ba na alheri ba ne suna gane ba na alheri ba ne su rubuta. Malamai sun kai kawo kamar yadda na faɗa, suna ganin su biyu ne, ɗaya a dama ɗaya a hagu. In mutum a tsaye yake to mala'ikun nan guda biyu, ɗaya mai rubuta ayyuka na alkhairi zai tsaya a hannun damansa, mai rubuta ayyuka munana zai tsaya a hannun hagu. In mutum a zaune yake ya zauna, in mutum ya zauna, in mutum a tsaye yake to na hannun daman zai tsaya a gaba, na hannun hagun zai tsaya a baya, ko mutum yana tafiya za su ringa bin sa a haka. In kuma a zaune yake, mai rubuta aiki na alkhairi a hannun dama, mai rubuta munanan ayyuka a hannun hagu. In kuma mutum ya kwanta zai yi bacci, mai rubuta kyawukan ayyuka zai tsaya a kansa, mai rubuta munanan ayyuka kuma zai tsaya a wajen kafarsa. Allah duk ya sa musu wannan. Wasu malamai ma suka ce a'a, ai wayannan masu rubuta ayyukan bayi din mala'iku duk mutum yana da su guda biyar ne, guda biyar ne. Biyu za su zo da safe suna kiwon ayyukansa kamar yadda na faɗa, ɗaya a hannun dama ɗaya a hannun hagu. In kuma a tafiye yake, ɗaya a gaba ɗaya a baya, ko yana kwance ɗaya a ƙafa ɗaya a kansa ɗaya a ƙafarsa. To suka ce ai da yamma kuma za su yi canjin aiki da masu aikin dare. Da an yi la'asar masu aikin dare za su zo su karɓi wayannan biyun, su kuma wancan su tafi, sai kuma an yi sallah asuba za su dawo. Shi kuma akwai ɗaya baya rabo da mutum duk inda yake. To su ne guda biyar, duk mutum yana da wannan guda biyar ɗin. Wayannan duk malamai sun kai kawo a wayannan abubuwan saboda duba da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Allah sai malam ya ce kuma wala yasqutu shay'un min zalika an ilmi rabbihim. Amma fa duk da kaji an ce mutum yana da masu kiwon ayyukansa, kar ka zaci wani abu zai kuɓuta daga barin ilimin Allah. A ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Dan kan mutum ya zaci an ce an sa mutum masu kiwon ayyukansa ya ce to wani abin ashe Allah ya sa wasu suna taimaka masa, wai ya billahi ba zai yiwu ba. Duk abin da yake mutum zai yi Allah bai fita daga ilimin Allah ba. Ai Allah yana cewa wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ma min dabbatin fil ardi illa umamun amsalukum, ko ma farradna fil kitabi min shay'in, ko kuma ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ko duk gashi Allah ya faɗa a wannan ayoyi da yawa Allah ya faɗa cewar ba abin da zai wafinta daga barin ilimin Allah. A wannan iya mulki ne da isan mulki Allah ya kawo mala'iku da kuma a nuna wadatar wato halittar ya zama na duk mutum ma yana da masu kiwon aikinsa mala'iku wajen mutum guda biyar. Wa anna malakal mauti ya qabibu arwaha bi izni rabbih, kuma cewa Mala'ikan mutuwa yana karɓar rayukan bayi bi izinin rabbihi, da izinin ubangijinsa. Mala'ikan mutuwa, Allah ya wakilta mala'ika na mutuwa, wanda hadisai sun nuna shine wanda ake ce masa Azra'ilu, shine yake karɓar ayyukan, yake karɓar rayukan bayi gaba ɗaya. Shi ma nan malamai sun kai kawo cewar to shi mala'ikan mutuwa shi kaɗai, wato mutane ɗan adam kawai yake karɓar rayukansu ko dukkan mai rai? Abinda malamai Ahlus sunna suka tafiya akai cewar dukkan mai rai da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da aljanu, duk mala'ikan mutuwa ne yake karɓar rayukansu. Sai dai illa iyaka mala'ikan mutuwan nan yana da mataimaka, mala'iku wanda suke taimaka masa ayyukansa. To sai malamai suka ce to ayyam za mu duba za mu ga wasu ayyuka, ayoyi da yawa Allah yana faɗan cewar Allah ne yake karɓar rayukan bayi, ko Allahu ya tawaffal anfusu hina ko mautaha, Allah yana karɓar rayuka lokacin mutuwarsu. To a ya za a haɗa wannan ayar da kuma wannan da Allah yake cewa mala'ikan mutuwa ne yake karɓar rayuka? Sai suka ce to ai daman karɓar abubuwan, karɓar rayukan hakikatan Allah ne yake karɓa, amma me yin mubashara aikin shi kuma mala'ikan mutuwa ne. Wasu kuma suka ce ai shi mala'ikan mutuwan daman yana da mataimaka mala'iku da yawa, Allah ne yake mai izini karɓa, tunda Allah ya mara izini kamar Allah ne yake. Wasu kuma suka ce a duk ba haka ba, kowace aya tana nan ba karo. Wannan mala'ikan mutuwa shi Allah ya wakilta yake karɓar rayukan bayi, to amma akwai bayin Allah da girman su a wurin Allah ya kai mala'ikan mutuwa ba zai iya karɓar ransu da kansa ba, sai dai Allah da zatinsa ya karɓi ransu da kansa. Shi sa waccan aya tana nan, wannan ma tana nan, eh, kowace tana nan. Wa anna khairul quruni qarnil ladzi ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Cewar mala ya gaya mana wa anna khairal quruni, fiyayyen tsarakun mutane, alqarnul ladzina ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine karnin da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amanu bihi, suka yi imani da shi. Summal ladzina yalunahum, sai wa'annan wanda suke bin sa, summal ladzina yalunahum, sai wa'anda suke bin sa. Wannan hadisi ne ma ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi ingantacce, yana cewa khairul quruni qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum, fiyayyen tsara karni na. Abinda ake cewa karni, malamai shi ma sun kai kawo me karni, suka ce zamani ne mai shekara 100 a ciki. Wasu kuma suka ce a shekara 120, wasu suka ce a shekara 110, wasu suka ce shekara 80 ma bai kai 100 ba. Wasu kuma suka ce a ba duba ake zuwa shekara ba, zamana dai karni wanda suke cikin wannan karnin gaba ɗaya su mutu ba kowa, to wannan karnin ya ƙare. To amma dai maganar da tafi inganci malamai suka fi tafiya a kai shine shekara 100. Shekara 100 shine karni. To malam ya gaya mana cewar karni mafificin mutane karni da manzo Allah yake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta baki ɗaya. Saboda haka karnin da yake ciki yafi kowane karni. Kamar da Busiri yake faɗa a cikin Hamziyarsa ko yana faɗa yana cewa tatabaha bikal usuru wa tasmu bika alya'u ba'daha alya'u. Zamanai suna yin alfahari da kai ya Rasulullahi. Ma'ana abin da yake nufi, zamanin manzo Allah yana wa zamanin sahabbai alfahari cewar shi annabi yana cikin sa. Zamanin sahabbai, zamanin manzo Allah sahabbai, zamanin sahabbai kuma zamanin sahabban manzo Allah, zamanin tabi'ai yana wa zamanin tabi'u tabi'u na alfahari saboda ya fi kusa da zamanin manzo Allah. Zamanin tabi'u tabi'u ne yana wa zamanin na ƙasa da shi cewar yana musu alfahari ya fi kusa da manzo Allah saboda shine yake zamanin da yake bin zamanin da yake bin zamanin wanda suka zauna da manzo Allah. To haka in kai yo ƙasa, to in kuma ka tafi sama, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa zamanin annabi Adam, in ka ɗauko daga can sama, zamanin ƴaƴan annabi Adam yana wa zamanin annabi Adam alfahari saboda ya fi kusa da zamanin manzo Allah, saboda an yi ƙasa. Zamanin kuma ƴaƴan ƴaƴan annabi Adam, jikokinsa kenan, yana wa zamanin ƴaƴan annabi Adam alfahari da zamanin annabi Adam saboda ya fi kusantowa zamanin manzo Allah. Daga haka kuma har a zo zamanin manzo Allah sai abin kuma ya juya, sama ne yake wa ƙasa alfahari. Da aka taho ƙasa ne yake wa sama alfahari saboda ya fi kusa da manzo Allah. Da aka zo aka wuce kuma zamanin manzo Allah, to kuma yanzu ƙasa ne yake wa sama, ai sama ne yake wa ƙasa alfahari saboda shi ya fi kusa da manzo Allah. To shine abin da yake nufi a nan cewar manzo Allah dama ya faɗa khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Duk da akwai wata ruwaya ta Imam Ahmad da ya faɗa karnin annabi da ya faɗa banda zamanin sa ya faɗi karni guda huɗu ne. Yace khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, sannan manzo Allah ce summa rabi'u, sannan na huɗu wanda shi kuma baya jeruwa da wayannan. Malamai shi ma sun kai kawo wato wani zamani ne manzo Allah ya faɗe shi wanda gashi ya faɗi wayannan guda uku suna jere, ya ce akwai wani ɗaya kuma. Wasu suka ce akwai wato hadisai da suke nuna manzo Allah ya nuni wannan zamanin yana ƙarshen zamani. Wasu dai sun kai kawo suke nuna cewar to ko zamanin ƙarshe ne wanda Annabi Isa zai sauko a ciki tun daga Annabi Isa. Wasu kuma suka duk dai an kai kawo maganar malamai, yanzu ba wannan magana muke kai ba. Abin da ya nuni a nan mala ya gaya mana zamanin da ya fi kowane zamani zamanin da manzo Allah yake ciki. Zamanin shine zamanin sahabbansa da kuma sai tabi'ai sai tabi'u tabi'ina. Wa afdalus sahabati Malam ya ce mana kuma mafificin sahabban manzan Allah al-khulafa'ur rashiduna, shine halifofi rashidai al-mahdiyuna shiryayyu, Abubakarin sayyidina Abubakar, summa Umaru sannan sayyidina Umaru, summa Usmanu sannan sayyidina Usmanu, summa Aliyun sannan sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya yarda da su baki ɗaya. Malam ya gaya mana fiyayyen sahabban manzan Allah wa'annan khulafa'ur rashiduna wanda su ne halifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai kamar yadda adadin annabawa, kamar yadda malamai manyan malamai suka faɗa duba da hadisan manzan Allah, an ce ya bar sahabbai 100,000 da 20,000 da 4,000. Wayannan duk sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da ake cewa sahabi manijtama bihi wa amana bihi wa mata ala zalika, wanda ya haɗu da manzo Allah ya yi imani da shi kuma ya mutu a wannan imanin. Wanda ya haɗu da manzo Allah bai imani da shi ba, ba sahabin annabi ba ne. Wanda ya imani da manzo Allah bai haɗu da manzo Allah ba kuma shi ma ba sahabin annabi ba ne. Wanda kuma ya haɗu da annabi ya imani da shi sai ya zo ya ridda bayan wafatin manzo Allah, to ko ya dawo musulunci ba sahabi ba ne. Ya kau da waccan darajar. Wa'annan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma sahabban nan daraja daraja ne. Dama kuma haka Allah ya tsarin halittarsa, ba ma sahabbai ba hatta annabawa Allah bai yi su bai ɗaya ba. Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'din, ko haka Allah ya ce wayannan manzannin da kuke gani mun fifita shashin su a bisa shashi, ma'ana wasu sun fi wasu daraja, ba duka suke darajar su ɗaya ba. To haka sahabban manzo Allah. Sai malai ya gaya mana wayanda suka fi sahabban manzo Allah khulafa'ur rashiduna, su ne halifofi rashidai guda huɗu. To ma wani zai tambaya iga me yasa aka taƙaice sahabban manzo Allah khulafa'ur rashidina su huɗu bayan sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da sayyidina Usman da sayyidina Ali? Ai wanda ya jibinci jagorancin musulmai shi ma sahabban manzo Allah ne. Me yasa ba a sa shi ba? Dalili a bisa wannan hadisin manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce halifanci bayana shekara 30 ne. Manzo Allah ya faɗa halifanci bayana shekara 30 ne, yace bayan nan sai mulki mai cizo, wannan annabi ya faɗa. Ko kuma wata ruwaya manzo Allah ya ce halifancin annabta shekara 30 ne. To ko shekara 30 ɗin nan da aka duba aka gwargwaje bata wuce wa'annan guda hudun ba, sai guda ɗaya da ya cike wata bai fi shida ba, shine sayyidina Hassan dan sayyidina Ali. Shi kuma yana nan da rayuwarsa ana rigima dan halitta al'umma gaba ɗaya bata curu waje ɗaya ta bi shi gaba ɗaya ba, saboda rigima da ake da sayyidina Muawiya da wanda ake rigima da su. Sayyidina Hassan da kansa ya tanazuli ya ce ya bawa Muawiya. To lokacin da ya tanazuli ya ce ya bawa Muawiya saboda a daina kashe musulmai, daidai cikar shekara 30 da wafatin manzo Allah. To ana aka san halifanci ɗin nan wa'annan hudun su ne halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muawiya shi sa ba a ce mar halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan ake faɗa a bisa istilahi na ahlus sunna wal jama'a. Wannan su ne halifofin manzo Allah, su kuma darajar su kamar yadda malai ya faɗa ga su a jere. Sayyidina Abubakar shine na farko, sannan sayyidina Umaru, sannan sayyidina Usman. Wannan shi ma duba da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sayyidina Ali duba da hadisan manzo Allah, domin manzo Allah tun yana da rai an tambaye shi, ya Rasulullahi wa ka fi so a duk halitta? Ice Aisha. Aka ce daga mazaje muke tambayar Rasulullahi, ice babanta. Sannan wa? Yace sannan Umaru. Sannan wa? Sannan Usmanu. Mai tambayar ya ce daga nan na tsaya ne shiru ban ci gaba da tambayar ba. To wannan kaga ya zo a jere manzo Allah ya faɗa. Sai na Abubakar shine kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya faɗa ya ce sahabbaina halifofi na guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, ice sun fi dukkan sakalai ne gaba ɗaya mutum da aljan banda annaba da manzanni. To kaga wannan abu ne wanda yake nassi ya zo da shi, illa iyaka sai abin da ya dan faru a wajen sayyidina Usman da sayyidina Ali, yadda suke a jeran nan haka ake faɗa. Sayyidina Abubakar shine a gaba, sannan sayyidina Umaru. To akan a ce tsakanin sayyidina Usman da sayyidina Ali akwai wa'anda da farko hatta imamu na Malik daga farkon magana baya tawakkufi yake yi, baya cewa sayyidina Usman ya gabaci sayyidina Ali, baya cewa sayyidina Ali ya gabaci sayyidina Usman. Shi kuma saboda duba da abin da ya faru, na taɓa ba mu wannan kisar a wajen wannan zaman namu na karatu cewar lokacin sai na Abubakar dai manzalla bai fito ƙarara ya ce bayana ga wanda zai halifance ni ba, illa iyaka isharu da yawa ya nuna sai na Abubakar ne aka halifanta da sai na Abubakar. To sai na Abubakar ƙarara yana kan shimfiɗar da zai wafati ya ce na zaɓa wa al'umma manzalla sai na Umaru. Ice idan abin da nake zato a kansa ya tabbata alhamdulillah, idan abin da nake zato bai tabbata ba, bai iya riƙe al'umma da abin da nake zato ba, to duk laifin da yayi yana kaina. Haka sai na Abubakar ya ce. To sai na Umaru Da ya zo wafati shi kuma sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ishara i bai yi nuni sai na Abubakar ba ne, mu muka zaɓi sai na Abubakar, amma ishara i cewar halifansa sai na Abubakar ba nuna yi karara ba. Yace Abubakar kuma sai na Abubakar da ya zo wafati ya fito karara ya nuna ni zan halifance shi, ni zan riƙe al'umma manzo Allah. Sai na Umar ya ce to ni duk ba zan yi abin da suka yi ba, zan shiga tsakiya, ba zan yi ishara ba, ba kuma zan zaɓi wani ba. Sai ya zaɓo mutum shida, yace wayannan mutum shidan manzo Allah ya yi wafati yana mai yarda da su, sai na Abubakar ya yi wafati yana mai yarda da su, ni ma ga na zan wafati na yarda da su, wanda duk ya jagoranta zai iya riƙe al'umma manzo Allah. Shine da sai na Ali da sai na Usman da Abdurrahman bin Auf da Talhatu bin Ubaidillah da Zubairu bin Awam da Abu Ubaidah bin Jarrah. Yace wayannan guda shidan idan suka haɗu duk wanda aka ba al'umma manzo Allah zai iya riƙe ta. Suka haɗu ko su shida, sai ya zamana su shidan nan da suka haɗu biyu sun mara mutum ɗaya, biyu sun mara mutum ɗaya. Talhatu bin Ubaidillah da shi da Zubairu bin Awam suna bayan Sayyidina Ali. Abdurrahman bin Auf da shi da Abu Bakr bin Jarrahi, Abu Bakr bin Jarrahi suna ganin Sayyidina Usmanu, ko kuma Abdurrahman bin Auf da shi da Talhatu bin Ubaidillah suna ganin Sayyidina Ali, wayannan kuma suna ganin Sayyidina Usmanu. Sai ai zamana dai abin yana dawara ne akan Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Suka ce kuma ba yadda za a yi mu shugabanci Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali, wayannan sun fi mu a wajen manzo Allah. Suka ce to wayannan a cikin su su ne dai su biyun nan, ɗaya ya bawa ɗaya. Ana ganin abu ɗaya, kowa kuma ya tawakkufi ya shiru, ba wanda yake neman shugabanci a cikinsu. Sai wa'yancan Talhatu bin Ubaidillah da Zubairu bin Awwam da Abu Bakr bin Jarrah suka ce to mu abin da muke ganin za mu yi, Abdurrahman bin Auf daman kai ma ai Allah ya taɓa nuna wani jagorancinka, domin a sahabban manzo Allah kaf ba wanda ya taɓa jan sallah annabi ya bi shi sai mutum biyu, sai na Abubakar da Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf an taɓa zuwa ko a yaƙin Tabuka ne, manzo Allah ya tafi noje bai dawo da wuri ba, ita shi ya ja mutane sallah, manzo Allah ya zo kuma ya bi shi. To kuma manzo Allah ya taɓa bashi rawanin sa da zai tura shi ina ne ya raɗa rawani, suka ce da shi to mu mun shugabantar da kai, ka zaɓan mana ɗaya a cikin sai na Usman da sai na Ali, duk wanda ka zaɓa mu mun yadda. Abdurrahman bin Auf ya shiga gida ko ya sawo rawanin da annabi ya bashi, ya ce da a haɗa a masallaci. Ya fito ya zo ya zauna. To da ya zo ya zauna, wanda ya fara kira sai na Ali, ya ce ina Aliyu dan Abi Talib, ya ce gani, ya ce zan baka al'umma manzo Allah, amma da sharadin zaka riƙe ta yadda annabi ya riƙe, zaka riƙe yadda Abubakar ya riƙe, zaka riƙe yadda Umar ya riƙe. Yace a nemi wani. Ya zaka ɗora min abin da ba zan iya ba, ka ce zan riƙe al'umma yadda annabi ya riƙe da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar? Yace a nemi wani kawai koma ya zauna. Sai ce to ina Usman dan Affan, ya ce gani, ce zan baka al'umma amma da sharadin zaka riƙe ta yadda annabi ya riƙe da yadda sayyidina Abubakar ya riƙe, Sayyidina Umar. Yace insha Allah. Shikenan ya zama shine halifa. To shi sa wasu malaman da suke tawakkufi saboda ganin cewar Sayyidina Ali aka fara kira. To amma su ma daga baya an ce sun dawo sun bi cewar a'a, sayyidina Abubakar shine farko, sannan Sayyidina Umar, sannan sayyidina Usmanu, sannan Sayyidina Ali. Tunda har Allah ya yarda ya zama shine halifa manzala kafin Sayyidina Ali, to shi din ne. Yawwa, abin da zan tsana ke wannan bayanin yan uwa, yanzu muna cikin wani zamani musiba saboda shi an ci yayi yawa, wasu suna ganin ma a'a shugabancin da sayyidina Abubakar ya da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman duk ba daidai ba ne, Sayyidina Ali ne shugaba. A wannan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan al'umma an shugabantar da sayyidina Abubakar akan daidai, an yi ishara ne ma da manzo Allah ya da yawa, wanda yake kuma ma abin da zai kawaitar da su in dai mutum ba bata yake so ba, dan Sayyidina Ali, kamar yadda hadisin Buhari ya ce ɗaya daga cikin ƴaƴan Sayyidina Ali ya tambayi Sayyidina Ali, wanda ba a faɗi ba waye, sayyidina Hassan ne ko sayyidina Husaini ko sayyidina Muhammad bin Hanafiya ne, ya tambayi Sayyidina Ali ya ce ya Aliyu, wane ne ya fi kowa bayan manzo Allah? Yace Abubakar. Yace sannan wa? Yace sannan Umaru. Kaga da kansa sai na Ali ya faɗa. Saboda haka ba dalilin da wani zai zo ya dinga wani tunani duba da duk abin da zai duba da shi kuskure ne, ya ce wai sai na Ali shine ya cancanta ya gaji manzo Allah, duba da wasu hadisai ba sai na Abubakar ba, wanda tun suna sukan sai na Abubakar har ta kai su wa iyazu billahi suna faɗan munanan maganganu akan sai na Abubakar, wanda duk ya faɗin mummunan magana akan sai na Abubakar ya kafirta. Warai kuwa, saboda ya kafirta, saboda idan ya faɗi mummunan magana akan sayyidina Abubakar, duk da dai wasu malamai suna ganin cewar kamar yadda suke faɗa suna yin bambantawa tsakanin cewar wanda ya faɗi mummunan magana kan sayyidina Abubakar ya yi babban kabira, a ladabtar da shi ladabtar wanda zai kusa mutuwa, amma ba su ce a kashe shi ba. Wasu suna ganin haka, amma suka ce wanda ya suka akan sayyidatina Aisha wannan kada a kashe shi. Suka ce dalili saboda ita sayyidina Aisha musamman wanda ya soke ta da abin da aka yi mata ifki gare shi, Allah ya kuɓutar da ita da nassin Alkur'ani. Suka ce to tun mutumin da ya dawo da wannan magana yana musun Qur'ani ne, a kashe shi.
Suka ce sai na Abubakar kuma a babban sahabin manzo Allah shine na biyu wanda yayi wannan kai tsaye ba za su karfafa shi ba, amma suka ce a ladabtar da shi ladabtar da wani ba zai sha'awar yayi wannan ba. To amma akwai wanda suka tafi akan cewar wanda duk ya taba sai na Abubakar ya kafirta, saboda sai na Abubakar ba wanda ma Allah ya tabbatar da sahabancinsa a Alƙur'ani ne sai na Abubakar. Shi kare Allah ya faɗi cewar sahabin manzo Allah ne. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai na Abubakar ne. Suka ce shi kadai Allah ma ya dangana cewar sahabin manzo Allah ne. To shi sa wanda duk ya suka ce to ba shi kadai ba, duk wanda ya taba sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman wa'annan, to wannan kada'an ya kafarta. Balantana ya zage su, balantana yanzu zaka ji wasu waila anta su ma suke wa iyazu billahi, wanda wayannan su ne sahabban manzo Allah, su suka ciro addinin, da ba dan su ba addinin ba zai kai inda kai ba, da alƙawarin Allah ne, amma da su Allah ya ƙarfafa wannan addinin. Wani ya taba zuwa game da suke bala suke cewa ai wannan maganar wanda aka tambaye su ba da hujja akan wannan maganar, suka ce to ai ya isa hujja ma sai na Umar ya ji wani yana cewar ya fi Abubakar a wurin Allah, yasa aka yi madukan tsiya. Ce ni kake shugabantawa akan sai na Abubakar? Aka ce me hujja kaza aka doke? Ce ai ya faɗi mummunar ƙarya ne, wanda ko ya ƙarya daman addini ai mabulala, shi sa ya mabulala. Suka ce to sai na Umaru yewo wanda ya fifita shi akan sai na Abubakar bula, a shaida zagin sai na Abubakar ya kashe shi ne. To shi sa wanda duk ya zagi sahabban manzo Allah ya fita daga addinin musulunci, ya kafarta, saboda kuma ya yi musun abin da Allah bai taɓa zawaɓawa Annabi Muhammadu abu ba sai mafificin abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya dangance shi mafifici ne, saboda shi ne mafifici a wajen Allah. To kai Allah ya zaba masa sai na Abubakar da sai na Umaru, biyayyen abu ma da Allah ya dada nunawa inda manzo Allah yake kwance ba wanda Allah ya azurta da zai kwanta kusa da shi sai na Abubakar da sai na Umaru. To wanda duk zai taba wa'annan addini, kasancewar lalle wannan zuciyarsa akwai kafirci. Kuma Imam Malik yake faɗa cewar yana daga dalilin da za a kafirta wanda duk ya taba sai na Abubakar ko sai na Umaru ko ma duk ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, saboda Allah ya sifanta su daman cewar yana daga sifarsu da Allah ya faɗa a Injila cewar suna ɓata wa kafirai rai. Wanda ku duk zai soke su, ai bai ka soke su ba sai dan sun ɓata ma rai. To ashe da suka ɓata maka rai, in dai wayannan sahabban manzo Allah ne, to kai kafiri ne. Warai kuwa haka Allah ya faɗa a cikin ayan nan ko Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shadahu fa azrahu fasagalaza ko fastawa ala suligiza bihum Allahu al-kuffara. Saboda Allah ya bata wa kafirai rai. Ashe duk wanda yake jin radadi a zuciyarsa a sabon manzo Allah to kafiri ne shi. Idan ka Allah ne ya faɗa alƙur'ani. To yasa wanda duk ya taɓa sabon manzo Allah ba shakka ya fita daga addini, kafiri ne. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye imanin mu. Duba da daman kamar yadda ake sa karatukan duk wanne minti 30 ake yi ko za mu tsaya a nan, sai dai kuma rana ita mace ko a ƙarasa a kai babu. In za a iya ƙarasa kuma sai a ƙarasa insha Allah. To alhamdulillah muka zo sai mu ce wa Allah ya zukura ahadun min sahabati rasuli, yana da buƙata a dan ƙara bayani saboda yanzu abubuwan da muke ciki. Wallahu ta'ala alam. Za mu maimaita karatu. Amin. Mala ce wa anna alal ibadi hafazatan, cewar yana daga abun kudircewa da furuci da shi da harshe na daga wajiban addini, dukkan mumini ya furuci kuma ya kudirce a ransa cewar duk bayin Allah suna da wasu hafazatan mala'iku wanda suke kiyaye su, yaktubuna a'malahum, suna rubuta ayyukansu. Wanda yake kamar da ɗazu na faɗa, ɗaya yana rubuta ayyuka na alkhairi, ɗaya yana rubuta ayyuka wanda yake na saɓan Allah. Kuma da malamai suke faɗa cewar yana daga ludubin Allah da rahama Allah ga bayi, shi mai rubuta aikin lada da mutum ya yi aikin lada zai rubuta baya buƙatar izinin kowa, amma shi mai rubuta aikin sabo Allah ya sallada shi akan na daman nan, duk abin da ya gani na sabo ba zai rubuta ba sai ya nemi izinin na hannun dama ya mai izini sannan zai rubuta. To kuma na hannun daman nan Allah ya sa shi mai taushin zuciya, duk da la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, to amma yana da taushin zuciya dan ya inganta suna cewa har in mutum yayi zunubi, duba da wasu hadisai manzo Allah yana faɗa da na hagun nan ya nemi izinin na dama zai rubuta, da ya zo rubuta zai ce sai ya ce da shi ma to dan ba shi lokaci mana ko zai yi istighfari, ka ɗaga mar kafa man, ya ɗaga mar kafa har sai aka ce sai an yi sa'a 6 in bai istighfari ba ko bai ambaci Allah ba to sannan za a rubuta. Amma in aka dace yayi sa'a 6 ya ambaci Allah ko istighfari, to wannan zurbin ma ba za a rubuta ba. To lalle ko gafalar bawa ta yi gafalar ta yawa a ce mutum ya awa 6 bai ambaci Allah ba. Kusan ma an ga duba salloli ba zai yi ba in ba wasu salloli kamar sallar asuba zuwa sallar azhar ba, su ne suke da gab da yawa, ko sallar isha zuwa sallar asuba.
Wala yasqutu shay'un min zalika an ilmi rabbihim. Kuma kan mutum ya ji an ce bayi suna da wanda suke kiyaye ayyuka su zaci cewar wani abu zai iya kubucewa daga ilimin Allah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, ba abin da yake kubucewa daga wannan daga ilimin Allah. Wa anna malakal mauti yaqbidul arwaha, cewar kuma mala'ikan mutuwa shine yake karɓar rayukan bayi bi izinin rabbihi, da izinin ubangijinsa. Illa iyaka kamar da na faɗa ɗazu, a duba da wasu wato hadisai, yana da mataimaka mala'iku wanda suke taya shi wannan aikin. Amma ko da ma ba shi da mataimaka, ai wannan Allah yana da ikon ya ba mala'ika damar duk abin da zai yi yayi, ya karɓi rayukan kowa na gabas da na yamma da na kudu na arewa da na sama da na ƙasa, alhalin wani bai ga kowa ba ko in ya zo karɓar ransa sai shi kaɗai. Bari ma an ka duba, ai a duk kifta gani Allah ne kaɗai ya san iyakar adadin ran da ake karɓa. Dukkan mala'ika mutuwa ne ko yake karɓa. Kamar yadda ɗazu kuma ne bayani, wasu ayoyin suna nuna Allah ne ke karɓar ran bayi, to ba karo a cikin wa'annan. Wannan aya tana nan a matsayinta, wannan ma tana nan a matsayinta. Wa anna khairul quruni allazina alqarna allazina ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce mafificin tsaraku tsarar da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sahabban manzo Allah, wa amanu bihi, suka imani da shi. Summa allazina yalunahum, sannan wanda suke bin su, summa allazina yalunahum, sannan wanda suke bin wanda suke bin su. Wa afdalus sahabati, mafificin sahabban manzo Allah gaba ɗayan su al-khulafa'ur rashiduna, su ne halifai wanda suke shiryayyu, almahadiyuna, wanda suke masu shiryawa, Abubakarin sayyidina Abubakar, summa Umaru sannan sayyidina Umaru, summa Usmanu sannan sayyidina Usmanu, summa Aliyun sannan sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya, Allah ya ƙara mana san su, Allah ya kiyaye mu kuma daga taba su alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.